Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai godiya ce zan yi ƙwarai da gaske saboda wannan girmamawa wadda gwamna yake yi kuma yi mu kuma ya sha yi, kuma ba sai lokacin irin wannan na Idi yake irin wannan girmamawa, yana yi akai akai, kuma mutane sun tabbatar da cikakken mutunci da girmamawa da yake da ita. Wannan ba shakka abu ne wanda ke muhimmi da yake tare da shi, kuma kowa ya yi na'am cewa gwamnanmu ba shakka mutum ne mai mutuncin gaske. Kuma ina masa addu'a, Ubangiji Allah ya sa ci gaba da wannan hali nasa da girmama mutane da mutunta mutane.
Amin. Amin. Amin.
Kowa yana farin ciki haka. Na biyu kuma ina farin ciki ƙwarai da gaske ganin cewa launin hularsa ya fara canjawa. Har yanzu akwai ɗan jaja-jaja a jiki, kuma totuwar microphone kuma har yanzu ja ce. Amma wannan abu ne wanda lokaci zai tafi da shi insha Allah. A farar hula, farin ciki, farin jiki, farin tunani. Allah ya sa mu dace. Na biyu ko kuma na uku, hakika muna cikin lokaci wanda yake buƙatar shiri ƙwaƙƙwara saboda zaɓuka da suke gabanmu. Kullum mukan ce shekarar 2019 ba irin 2015 ba ce. Saboda ba lokaci ne na sakewa da ɗaukan abubuwa kamar za su tabbata lallai lallai yadda suka tabbata a 2015 ba. Abubuwa da yawa sun canja, rigingimu da yawa sun shigo, mutane da yawa ransu a ɓace yake, abubuwa da iri-iri ga su nan, kuma masu son tada hankali ma sun yawa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa suna buƙatar a zauna a yi nazari a kansu, a tabbata cewa yadda Allah ya ba mu nasarar nan, mun kuma yi tsari da shiri ƙaƙƙarfa yadda nasara ta gaba insha Allah za ta zama tabbatacciya. Kuma gwamna, wannan ba wai furuci ne ko hange na rashin lissafi ba. Ina hango maka tafiya ta alheri, kuma ina hango maka nasara babba insha Allah. Na san cewa da yawa daga cikin rassan wannan jam'iyya a waɗansu jihohi suna cikin haɗari ƙwarai da gaske. Kuma mun ga irin abubuwan da suka faru a Congress da suka yi a kwanakin baya. Amma kamar yadda mai girma gwamna ya ce, irin wannan rashin hankalin da rashin zumuncin da rashin haɗa kan da rashin tsarin ba su tabbata a Kano ba. A Kano an yi abubuwa lami lafiya. To na tabbata idan muka ci gaba da yin abubuwa kamar yadda aka saba yi cikin adalci da hikima, ba shakka nasara muhimmiya za ta zo. Kuma chairman ɗinku ƙanina ne ƙwarai da gaske, ƙud da ƙud. Kuma muna tattaunawa da shi, muna ba shi shawara inda yake ya kamata. Kuma dai da ƙarshe ina ƙara godiya ga mai girma gwamna da wannan ziyara, kuma ina masa fatan alheri, kuma ina muku addu'a gaba ɗaya. Kuma ita wannan jam'iyya tamu, Allah Ubangiji ya ba mu nasara cikakkiya.
Amin.
A yau da gobe da kullum, da zaɓe na gobe da na jibi da na gata da na citta. Insha Allah ta'ala, Allah ya taimaka, Allah kuma ya ba mu alheri.